Kamar yadda kuke a cikin wannan bidiyon, idan muka duba da kan kamar yadda kuke ni, za ku ga su wannan kayan mining ne na cryptocurrency, wanda kaya ne wanda ake mining cryptocurrency, ana samun coins na cryptocurrency kyauta. Akwai wani coins mai suna Helium coins, wanda coins ne ake mining coins a cikin wa'innan kayan. Kamar yadda kuke ni, ga sun za ku gansu, ga su na guda uku, wanda wa'innan kaya ne wanda gaskiya ana sai da su da tsada sosai sosai, domin akalla duk guda ɗaya ya kai kimanin wani dala 300 da wani abu, duk guda ɗaya na wa'innan kayan kenan. So amma kamar yadda kuke ni, wannan wani kamfani ne wanda suke raba wannan kayan kyauta, wanda wannan kamfani ne wanda na muku bidiyo na nuna mutane da kowa da kowa shi ma zai yi shipping wa'innan kayan. So idan baka samu ka kalla bidiyon ba, in Allah da idan ka duba ƙasa wannan bidiyon zaka samu link na wancan bidiyon. So kai ma sai ka je kalla, kai ma yanzu zaka je kai ma ka yi shipping wa'innan kayan. Kamar yadda kuke, na ƙara muku wannan bidiyon ne domin na tabbatar da mutane wannan kamfanin idan dai mutum ya yi shipping wa'innan kayan, su gaskiya ana badawa. Wannan kamar yadda kuke ni, wannan wasu ne wanda gashi sun riga sun yi shipping wannan kayan, kuma kyauta ne suka yi shipping wannan kayan ba tare da sun je sun biya kuɗi ba. Kyauta ne ya ka je kawai ka je ka yi shipping, sai dai kawai ka ɗan jira ne na yan wasu watanni. So amma dai kai idan ka tabbatar ka sa location ɗinka daidai, so wannan kayan za ka baka su duk inda kake. Sai dai akwai wasu country idan mutum yake, so gaskiya ko da ka yi shipping wannan kayan, idan dai kana wasu country haka, yanzu kamar misali kamar America, so gaskiya ba za ka baka wannan kayan ba, domin America suna da miners sosai, suna da mutane da dama wanda suke mining wannan coins din. So ka kenan wannan coins, wannan kayan ana so a dinga raba wannan kayan ne a kalan wajajen da babu miners. Kun kan mu yanzu idan ka duba na Najeriya, za ga Najeriya babu mutane wanda suke mining cryptocurrency sosai, wanda akwai mutane da wanda suke amfani da wannan kayan suna mining wannan coins na Helium. So amma gaskiya ba ma ta ɓangaren mu ba, ba ta arewa ba, ta can kudu haka, kayan Lagos haka, Ibadan, Abuja, ta ne idan ka je ka duba za ga akwai mutane da dama wanda suke mining wannan cryptocurrency din. Wanda shi kuma wannan coins wanda gaskiya idan akwai mutane da dama a area da kake, shi zai baka dama ka dinga samun wannan coins din da yawa. Wanda kamar da kuke nan dai, kamar da kuke ga shagon su, wannan kayan wanda aka turo mu wannan daga kamfanin iHub Global. Sannan kuma na yi bincike na gani akwai mutane dama da su ma sun yi order wannan kayan daga Najeriya kuma an kawo su. Wanda kai dai kawai abin da zaka je kai, zaka je ka shiga cikin website ɗin ne, ka je ka bi duk wani process. Kamar da kuke daga nan a shagon iHub Global, wannan fa shine kamfanin, wannan kamfani wanda suka kawo mai kayan nan. So kai dai kawai zaka je ka shiga zuwa cikin website ɗin su. Idan ka je ka shiga, zaka ga duk wani tsare-tsare wanda zaka bi, zaka je ka process one by one, ka je ka cika, ka sa location ɗinka da komai da komai, so za ka baka wannan kayan. Kamar yadda kuke ga su kayan ba wai wasu manya-manyan kayan ne, kaya ne wanda a cikin ɗakin kawai ma zaka dinga amfani da su. A cikin ɗakin kawai zaka dinga amfani da wannan kayan, zaka iya jiyo akan windon ka, kuma kana mining cryptocurrency, kana samun coins na cryptocurrency. Wanda shi kanshi coins ɗin da ake mining ba wai ƙaramin coins ba ne, babban coins ne, wanda yanzu coins ɗin duk guda ɗaya ya kai kimanin wurin dala 20 da wani abu. Coins ɗin ma da ake mining kenan, wani coins ne mai suna Helium. Sannan kuma gaskiya yanda kana amfani da wannan kayan, kana mining wannan coins ɗin, so a sati za kana samun kuɗi. A sati akalla baka samu kuɗi ba, ka iya samun dala 200, domin wannan kayan wanda suna bada kuɗi sosai, ana mining cryptocurrency sosai. So kai ma kuma ya kamata kai ma ka je kalla bidiyon, domin kai ma ka je kai ma ka samu, kai ma ka je ka yi wannan kayan. In Allah ya ka je ka duba ƙasa wannan bidiyon, zaka samu link, domin gaskiya ba wai bidiyo guda ɗaya ne na muku ba, na muku bidiyo ɗin guda uku ne, amma still ma akwai bidiyo ɗaya wanda zan ƙara muku akan shi. Zan ƙara nuna mutane wasu abubuwa masu matuƙar amfani wanda kuma ya kamata kowa da kowa ya duba. So amma kai idan ka tabbatar ka je ka sa location ɗinka daidai, so gaskiya dole za a kawo maka wannan kayan. Wannan kayan ne wanda ana bada. Akwai mutane dama wanda suke order a Najeriya kamar Lagos haka, Ibadan, Abuja, sun yi order wa'annan kayan kuma an kawo su. Shi yasa ni ma na muku wannan bidiyon, domin kun ga mu yanzu, kamar mu idan kuka duba ga mu yanzu muna Najeriya, wannan kamfanin na iHub Global. So idan dai muka order, mu muna Najeriya ne, so za ka mana wannan kayan, ana za ka mana wannan kayan. Sai dai kai ban sani ba ko kana wani country wanda a country din da kake akwai miners sosai, akwai wanda suke mining cryptocurrency sosai. So domin yanzu a America miners sun yi yawa ne, wanda suke mining wannan coins sun yawa sosai ne, shi yasa ba sa samu suna tara wannan coins din da yawa. Shi yasa yanzu ko da ce kana America, idan dai ka yi order wannan abin, so gaskiya ba za su baka ba. Idan ma ka da wani location ko da ka sa America, a take wajen ma suna baka samu. Mu wanda muke Najeriya, idan muka yi order za a ba mu wannan kayan, kuma wannan kayan wanda suna tsada. So amma in Allah duka zaka samu duk wani bidiyoyi akan wannan iHub din, duka zaka samu bidiyoyin a ƙasa wannan bidiyon. So kai ma sai ka je kalla one after the other, kai ma sai ka je kai ma ga inda kai ma zaka je ka order, domin na dai mutane dama suna cewa wannan kamfanin ba sa bada, ba sa bada. So na dai nuna muku wannan bidiyon ne domin ku tabbatar ana bada wannan kayan. Kamar yadda kuke ni, wannan free ne wannan kayan, free ne ya shipping wannan kayan. Ga mashi na wannan abu, kamar yadda kuke za ga receipt din kamfanin iHub Global suka bashi wannan kayan. Wanda ko idan ka je ka shiga cikin website ɗin, zaka duba ko ina, ba za ka taba ganin inda aka ce maka buy ba, ba za ka taba ganin inda aka ce maka buy ba, sai daga inda ake ce maka free, free, free. Wanda wannan kayan a free ne ake bada su. Kuma kamar yadda kuke ni, wannan za ka ga shi da kamfanin ne ake tura mai, da kamfanin ne aka tura mai wannan kayan, wanda kuma ba biyan kuɗi ba, kyauta ne aka bashi wannan kayan. Wanda at least idan ka je za ka iya zaɓa Ka ce kai ga iya adadin wanda kake so a baka. Idan sun ga za su iya baka, za su iya baka. So amma kamar da kuke wannan, gashi za gashi kwalaye uku ne ma a gaban shi, guda uku ya oda, domin ana so gaskiya a samu mutane dama ne wanda za su ga mining cryptocurrency a wannan kamfanin na iWeb. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma insha Allah akwai bidiyon zan ƙara muku akan wannan kamfanin na iWeb. Zan ƙara guiding mutane akan wasu abubuwa masu matuƙar amfani insha Allah. Kai dai ko idan kai odan wannan kayan, kawai za ka yi haƙuri ne na 'yan wasu watanni, za ka yi haƙuri ne na 'yan wasu watanni, tunda gaskiya at least yana kaiwa wata 3 ko wata 4 kafin a kawo mutum wannan kayan. Kamar yadda kuke da aka mana wannan kayan, gaskiya akwai ɗan nisa ka dole ba a jirgin sama za su kuma ba a jirgin ruwa ne za su kuma wannan kayan. So ka kenan dole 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 gaskiya dole sai sun ɗan yi kwana 2. So insha Allah, in Allah ya zan ƙara muku bidiyo in Allah ya don wa'annan kayan mining ne na cryptocurrency wanda ana mining sosai, ana samun kuɗi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya na muku bidiyo na wani muku kalan wa'annan kayan nawa, kalan graphics card haka da GPU, wanda ni ma ina mining Bitcoin, kuma gaskiya ana samun kuɗi sosai da mining cryptocurrency, wanda insha Allah, in Allah ya yarda, zan kawo muku bidiyo na biyu akan iWeb Global, wanda zan ƙara nuna mutane wasu abubuwa masu matuƙar amfani akan wannan kamfanin. Wannan kamfanin suna bada wannan kayan kyauta, kuma free shipping ne zaka ba tare da ka biya ko sisi ba. Kai dai kawai ka tabbatar duk wani abu da aka tambaye ka, domin gaskiya nan ba ka je ka kalla bidiyon da nuna maka ba, akwai da dama wanda gaskiya ba za ka iya shiga ba. Ko da ka shiga, za ka rubuta maka abu ne su, amma ba za ka gane me ake nufi ka sa wajen ba. Za ka karanta, za ka ga komai su, amma ba za ka gane wani kala abu ya kamata ka sa wajen ba. So ya kamata ka je kalla bidiyon. So kuma ka manta ka danna mu alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.